الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasin na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 20 daidai ga watan Ramadan, shekara 1445 ga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 30 daidai ga watan 3, 2024. Muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi kan aya ta 195 daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا، إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah ya ba mu ikon baiwa ayan nan hakkinta wajen fassara. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa anfiqu fi sabilillah, kuma ku ciyar daga abin da Allah ya baku wajen ɗaukaka addinin Allah. Al-infaq, ciyarwa, wato ba ana nufin ci a baki kaɗai ba, a sarrafar da dukiya ta fuskar ɗaukaka kalmar Allah. Fi sabilillah ay fi tariqi i'la'i kalimatillah, a ciyar da dukiya ta hanyar ɗaukaka addinin Allah. Wannan ciyarwa da Allah Maɗaukaki ya ba da umarni za a yi ne ciyar wanda ba zai kai ga halaka ba. Me yasa Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka? Kada ku jefa kawunanku cikin halaka. Ilqa shine jefa abu, tarhu shay ila makanin ma. Anan Allah ya ce kada ku jefa kawunanku ila tahluka, zuwa tafarkin halaka. Kenan wajen ciyarwa za a ciyar ne gwargwadon yadda mutum ba zai cutu ba. Wannan kenan abin da ya shafi ciyarwa. Sannan kuma malamai suna bayani akan wannan ayar. Allah Maɗaukaki ya ce ku ciyar wajen ɗaukaka addinin Allah. Wannan ayar tana zaman kanta. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ma'ana kada ku jefar da, wato ku jefa hannayenku zuwa halaka. Ma'ana kamar baɗin nan za'ida ce, ta zo don ƙarfafa magana, amma ita kalmar tana iya ta'addi biduni harf, kamar fa'alqa asahu fa idha hiya ko anan fa'alqa Musa asahu, annabi Musa alayhi salam ya jefa sandansa, ba a kawo fa'alqa bi asahu ba, ilqa'i ne nan ma ilqa ne. Sai Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa wato kawunan ku zuwa cikin halaka da hannayenku.
Ilqa'un nafsi ila tahluka yana ɗaukan fuskoki da yawa. Duk wani abin da mutum zai yi wanda zai cutar da shi, sawa'un ya salwantar da rayuwarsa, sawa'un ya sa shi cikin wata annoba, wani bala'i, wata fitina, wani abin da za a je ƙarshe a ce za a ɗaura ma wani, wato wani hukunci ba bisa ƙa'ida ta addini ba, duk wannan ya shiga ma'anar ilqa'un nafsi ila tahluka. Ko mutum ya yi amfani da wato wani abu da sunan magani, ƙarshe ya cutar da shi, kamar shan taba. Kaga za a yi fassara wannan aya akan ilqa'un nafsi ila tahluka. Kamar waɗanda suke sayar da kodarsu, ai kana jefa kanka cikin halaka, don kai za ka iya ka buƙata, ko kuwa in ka buƙata me za ka yi a halin da baka da abin da za ka saya? Ilqa'un nafsi ila tahluka, ka tuka motar da babu birki, kana speed a hanyar da akwai hatsari, ilqa'un nafsi ila tahluka. Baka iya mota sosai ba, ka ɗauka kana tuƙi. Baka iya aikin electrician ba, ka zo kana hada wuta, ko NEPA ta yanke ma wuta, zaka ɗauki sanda ka zo da daddare kana hadawa, kana dorawa. Ilqa'un nafsi ila tahluka yana taba ka, mai yiwa ka bakwanci lahira ko ya nakasa ka. Duk wani abin da idan ka yi shi zai zama hatsari ga rayuwarka, yana ɗaukar ma'ana ilqa'un nafsi ila tahluka. Saboda haka Allah maɗaukaki, saboda tausayawa bayinsa da irin raunin a jikinsu, yana musu gargaɗi kada su yi abin da zai zama dalili na wato jefa kai cikin halaka. Sai Allah ya ce, "Wala ta'tadu," kada ku wuce iyaka. Wuce iyaka shi ma yana da wannan ma'anar, wuce iyaka ta kowace irin hanya, sawa'un wuce iyaka a cikin abin da aka shar'anta. Wanda aka shar'anta ka yi gwargwado, kar ka wuce iyaka. Wanda ba a neme ka ba, kar ka zo ka ƙara. La taghlu fi dinikum, ko kada ku yi guluwi cikin addini. Wanda Allah ya ce ka yi ɗin, ka tsaya a kai, ka yi shi daidai. Wanda aka hana ka, kar ka wuce. Wannan shi ma Allah ya ce, "Wala ta'tadu, innahu la yuhibbul mu'tadin," ko Allah madaukakin sarki.
Wa ahsinu.
Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Na'am. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah ya ce ku kyautata, Allah yana son bayinsa masu kyautatawa. Ihsan, mun karanta wannan aya bai jima ba, mun yi bayani anwa'ul ihsan: al-ihsan ma Allah, al-ihsan ma al-khalq, al-ihsan ma an-nafs. Duk ana so mu kyautata abubuwa tare da Allah, mu bauta mishi kamar yadda ya shar'anta. A inda akwai mutane da inda ba mutane, duk ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa, domin shi Allah yana ganinka. Wannan shine hadisin Annabi yake fassarawa: al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wa ahsinu, ihsan tare da Allah, ihsan tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, fahimtar sunnarsa, aiki da ita, jin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ranka, gabatar da maganarsa akan maganan kowa. Duk maganar da ta yi karo da tashi, ka ajiye ta a gefe, ka bi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka zama kana daga cikin irin kalmar da sahabbai suke faɗa, suna cewa, "Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah." Ina iya ba da iyayena domin fansanka ya manzon Allah. Mu zama muna ganin kimarsa sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wato ihsani tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ihsan tare da mutane, duk mutane ana so ka kyautata musu, kai wa kowa daidai yadda kake so a yi maka daidai. Na ƙasa da kai ka tausaya masa, na gaba da kai ka girmama shi, sa'anka ka bashi matsayinsa, kanka ka kyautata wa kanka. In ka ji yunwa ka ci abinci, in ka ji kishirwa ka sha ruwa, in ka ji bacci kwanta ka yi bacci. Kada ka zauna ka ce kai ba za ka ci ba za ka sha ba. Me yasa? Akwai wuridin da aka baka wai sai ka kai iyaka. To in wuridin ya kai ka iyaka fa, ya za ka yi? Saboda haka ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sallah farilla ma ya ce idan aka kawo abinci ga sallah, ya ce ku bar sallan ku ci abincin. Ko idza uqimatis salatu wa hadaratil asha fabda'u bil asha. Za a tada sallah, ga abinci akan tire da miyansa an kawo, mun iya gama mu ce misal a'a liman dakata a sallah fa, eh ga abinci, mu zauna mu ci, mu wanke hannunmu, mu kurkura bakinmu, mu yi sallah mu cikin natsuwa. Amma mu je muna sallah ana lissafin abinci. Ha? Wani zai ce yanzu ba mamaki ma wani ya zo. Ka gani?
Abu da yawa zai sawwalu ga mutum. Shi yasa ana so mutum ya kyautata ibada, domin ba mu da abin da ya fi ibada. Mu kyautata ibadanmu. Wannan shine al-ihsan ma'allah wa ma'an nafsi wa ma'al khalqi. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wannan kadai ya kai wato mu zama mun kwadaitu ga kyautatawa. Lalle Allah yana son bayinsa masu kyautatawa. Idan ka kyautata, Allah yana son ka. To mu kyautata. Kyautatawa za a fara tun daga gida: iyalai, ‘ya'ya, iyaye, dangi, makota da sauran jama'a. Duk ka kyautata musu domin Allah ya so ka, Allah ya so mu. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Sai Allah madaukake ce me? Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah ya kai mu hajji lafiya. Allah ya ce ku cika aikin hajji da umra lillahi, saboda Allah. Fa in husirtum, idan aka tare ku, al-ihsar shine al-man'u, a hana ku ku shiga Makka, kun ɗauki harami, me za ku yi? Fa mastaysara min al-hadi, ku yanka abin da ya sawwaka na hadaya, sai ku sauke haramin ku. Wala tahliqu ru'usakum, da dai kada ku aske kawunan ku, hatta yablugha al-hadi mahilla, har sai hadayan nan ya kai ga gurbinsa, ya kai ga wurinsa. Faman kana minkum maridan, to idan mutum yana da rashin lafiya fa cikin ku, aw bihi adhan min ra'si, ko kuma yana da ciwo a kansa saboda kwarkwata yayi masa yawa, ko kaikayi na kora ko sanko ko wani abu, me zai yi? Yana buƙatar ya aske kansa. Shine faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa halaqa fa fidyatun. Sai ya aski, kamar yadda Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun, ay fa aftara fa iddatun. Nan ma fa halaqa fa fidyatun, sai ya aski, sai ya ba da fidiya min siyamin, na azumi, aw sadakatin, ko na sadaka, aw nusukin, ko na yanka. Ɗayan abu uku zai. Fa idza amintum, idan kuka amintu fa, babu tsoro, za ku wuce ku je Makka ku yi ibadar ku. A wannan halin kuma sai ga faman tamatta'a bil umrati ila al hajj, idan mutum yayi tamattu'i daga umra zuwa aikin haji, yayi aikin haji mai suna at-tamattu, shi kuma mai zai yi? Fa mastaysara min al hadi, sai yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Faman lam yajid, to mutumin da bai samu hadaya ba fa, me zai yi? Fa siyamu thalathati ayyamin fil hajj, yayi azumi kwana 3 a kwanakin aikin haji, wa sab'atin idza raja'tum, kuma azumi 7 in ya koma gida. Idan kuka koma yayi 7. Tilka, wancan adadin nan da aka hada shine zai baka asharatun kamila, 10 cikakkiya. Dalika, wannan hukuncin yana shafin waye? Liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram, wanda iyalansa ba sa masallacin harami, ma'ana ba mazaunin Makka ba, wanda daga wajen Makka ne ya shigo. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu, ku sani, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah maɗaukaki yana da tsananin ukuba. Wannan aya, kamar yadda muka faɗa, aya ce take magana akan aikin haji da ladubbanta. Da farko ita kalmar alhajj, Allah ya ce wa atimmul hajja, ku cika aikin haji. To me ake nufi da wa atimmu, ku cika? Wannan dalilin wasu malamai suka ce aikin haji da umra dukkan su farillai ne. Me yasa Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah? Allah ya hada su, ya ce ku cika haji da umra duka wuri ɗaya, lillah, saboda Allah. Suka ce wannan ya nuna wajibcin aikin umra. Wasu malaman suka ce a'a, ba dukkan abin da aka ce atimmu ba ne ku cika zai sa ya zama to farilla. Ai aikin haji ne kadai farilla da nassan sarihan a cikin Alqur'ani. Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Anan haji aka yi magana, ba ai maganan umra ba. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da umra, awajibatun hiya? Yace la, wa an ta'tamira khairun lak. Ba wajibi ba ne, amma kai umra yafi maka alkhairi. Da wannan da wannan aka hada aka ce aikin umra sunna ce, ba kamar haji ba ne farilla. Ma'ana atimmu, ma'ana ku cika. Ko aikin nafila ne, kai kabbaran sallar nafila, to ka cika ta, kai raka'an ka biyu duka, kai sallama daidai. Kada ka ce ai to tunda nafila ne, ni na sa kaina sai na raka ɗaya, kai na fasa. Wannan ba ladabi ba ne tare da Allah. Allah ya ce wala tubtilu a'malakum, kada ku bata ayyukanku. Saboda haka wa atimmu, ku cika. Alhajj wal umra. Alhajj a cikin harshen Larabci ana nufin alqasd, nufi.
Na nufi wuri kaza, hajjatu balad al-fulani, hajjatu fulanan, ka nufi gari kaza ko ka nufi wane. Alhajju shine alqasdu lughatan, amma alhajju a cikin harshen shari'a shine alqasdu li ziyarati baitillahi alharam fi waqtin makhsusin bi af'alin makhsusa wa bi kayfiyatin makhsusatin bainata shari'a al-islamiyya. Mutum ya nufi ɗakin Allah a cikin wasu lokuta kayyadaddu, saboda wasu ayyuka kayyadaddu da wata fuska kayyadaddiya. Wannan shine aikin hajji kamar yadda shari'a ta bayyana. Idan aka ce zaka je kai aikin hajji, in ka tashi ina zaka je? Malaysia ko Morocco? Makka. In dai hajji ne ba a zuwa ko ina sai ina? Sai Makka. Kenan wuri ne keɓaɓɓe. Ko yaushe ne za a je aikin haji? A'a, mun karanta jiya, alhajju ashhurun ma'lumat, watanni ne sanannu: Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja bi akmaliha aw 10 min Dhulhijja ala hasabi ikhtilaf ulama. Wannan su ne watanni aikin haji. Sannan ayyukan da ake aikin haji, a'mal makhsusa, tawafi, ba inda ake tawafi a duniya sai ɗakin Ka'aba. Ba inda ake Safa da Marwa sai wannan duwatsun. Ba inda za a ce aje da sunan Arafa sai wannan Arafa da ke cikin garin Makka. Kaga wayannan a wurare ta keɓaɓɓu ne da wani yanayi keɓaɓɓe da kaifiyar da shari'ar musulunci ta bayyana. Wannan shi ne aikin haji. Kuma duk gurbacewar aƙidar mutum, in dai aikin haji zai yi, dole ya yi kamar yadda annabi ya yi. Ba za ka ce ka je yin ɗawafi a ɗakin Ka'aba ka ce ka yi ta baya za ka yi ba, don kana da wata aƙida daban. Ko mutane sun sa ɗakin Ka'aba hagunsu suna tafiya, ka ce a ai kai ta dama kake so, ka dinga aks. Dole wannan expressway ɗin za a bi, tafiya ɗaya bai ɗayan za a tafi. Safa da Marwan yadda take haka. Ba za ka sa shakwara da jamba ka je za ka je ka tsaya filin Arafa ba, sai dai in kai ƙur'aniyun ne, ka san kanka. In ba haka ba, duk musulmi mai bin sunnar annabi lokacin ɗaukan harami zai ɗauki wayannan zannuwa ne guda biyu, namiji kenan. Babu wani abu da sunan riga a kansa, a jikinsa, ko singlet ko hula. Mata ne za su sa kayansu kamar yadda suke sawa a gida. Babu abin da aka hana mace ta sa don ta shiga harami na kaya, a san da wannan. Ba lalle ne kuma sai fari ba, tana iya ta sa baki, tana ta sa fari, tana ta sa wani launi, ya zama to babu ado a ciki. Na fata an gane. Wannan shine aikin haji. Wal umrata lillah, aikin umra. Me umra kuma? Umra ita ce ziyara, ma'ananta a harshe. Amma a kuma umra a harshen shari'a ita ce mutum ya ziyarci ɗakin Allah shi ma don neman kusacin da wani ibada keɓaɓɓe ko wata ibada keɓaɓɓiya, shine tawafi da Safa da Marwa, shine aikin umra. Allah ce ku cika wa'annan aikin hajji da umra lillahi, saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ya yi aikin hajji sau ɗaya, shine hajjinsa na bankwana. Kuma yaushe aka wajabta aikin hajjin? Ala arjahil aqwal, an wajabta aikin hajji ne a shekara 9 ga hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Abubakar ya zama shine amirul hajj, ya je hajji da mutane. Ya tura Ali daga baya ya je karanta wa mutane suratul Tauba, cewa daga yau haramun ne mushriki ya zo ya kusanci ɗakin Ka'aba. Wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasul. Kuma a wannan lokacin ne aka sanar cewa wato innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Ali ya je ya karanta suratul Tauba, Abubakar ya shugabanci aikin haji, an shimfiɗa hanya kenan, an yi protocol, an gyara wuri, saura shugaba ya zo sallallahu alaihi wasallam. A shekara ta 10 sai aka yi shela a sassan musulunci na duniya, garuruwa aka yi aika sako, bana annabi zai je hajji. Duk ƙauyuka, garuruwa, gefe-gefe duk suka zo Madina, suka ɗauki harami tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umra a rayuwarsa sau huɗu. Umra sau huɗu ya yi, amma waɗanne umra ne?
Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah yake cewa, wa qad thabata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama i'tamara arba'a umarin, yayi umra sau huɗu. Kulluha fi Dhil-Qa'da, dukkan su a cikin watan Dhil-Qa'da ne. Umra ta Hudaybiyya fi Dhil-Qa'da. An kira umra saboda niyyarsa ta umra ce, amma ba don ya shiga ya dawafi ba. Sannan bayan wannan akwai umratul qada wanda aka yi shi shekara ta 7. Wannan hukuncin da aka yi ya wajabtar da ya zo ya umra a shekara ta 7. Sannan akwai umra ta Ji'rana wanda kusa da nan Makka. Sannan kuma akwai umransa ta hajjinsa na bankwana, wanda aikin hajjinsa ala arjahil aqwal qirani yayi, ya hada umra da hajji. Wannan shine wato aikin umra da Annabi a rayuwarsa sau huɗu. Ukun duka ya shiga yayi dawafi yayi umra, ɗayan shine wanda aka hana shi ya aske kansa, ya yanka hadayansa, ya koma. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Fa in uhsirtum, idan aka tare ku. Al-ihsar muka ce shine a hana mutum samun shiga garin Makka, ya je ibadar umra ko ya je ibadar hajji. To a nan idan aka tare, tarewan idan hukuma ce ta tare, ba za ku shiga ba. Me yasa? A ba ku da izinin shiga. Kamar yadda yanzu hukuma ta sa alhazai sai waɗanda suke da tasrih na hajji su ne za su shiga su yi hajji. In kana Madina, kana Jidda, kana Riyadh, kana Dammam, kana Ta'if, kana Ar'ar, kana Ha'il, za ka yi ɗauki harami ka zo, jawazat suna nan a bakin garin Makka. Ina tasrihinka na izinin ka yi aikin hajji? Babu, ba za ka shiga ba. Kai kuma ka ɗauki harami, muhsar kenan. Ihsar yakan iya zama na rashin lafiya, ba zai yi ka shiga kai aikin hajjin ba, rashin lafiya ya tsananta. Ta kowace irin hanya ne dalili ya hana ka ka shiga, me za ka yi? Fa mastaysara min alhadi, sai mutum ya yanka abin da ya sawwaka na hadaya a inda yake, ya saukar da haraminsa. Shine fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Idan aka tare ku, wato sai ku yanka abin da ya sawwaka na wato hadaya. To malamai a nan sun yi kai kawo akan alhasr din. Wasu suka ce ko da an tare ka, famastaysara min alhadi ɗin nan, wasu suka ce ba a inda kake zaka yanka ba, kai in an tare ka su to ka aika hadayan ya je Makka, a je a yanka hadayan a Makka. Me yasa? Suka ce gaban ayan, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadiyu mahilla, kada ku aske kawunan ku sai hadayar ta kai wurinta mahilla. Wasu suka ce wannan ana nufin mahilla din tahallun na miqat ne, wasu suka ce tahallun na makani ne. Wanda suka ce na makani ne, dole sai ya je harami. To idan muka ɗauki wannan magana sai mu ga akwai nau'i na ƙuntatawa. Kun zo an tare ku, ku da kanku ma ba ku samu daman shiga ba. Kun zo da hadayanku, sai aka ce kar ku yanka hadaya sai hadayan ta je Makka. To ta ina za ku samu labarin hadayan ta je Makka har an je da su inda ake so a yanka, an yanka a wajen? Kaga akwai kuntatawa. Amma idan aka ce ku yanka hadayanku a inda aka hana ku, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka hadayansa a Hudaybiyya, kaga in kai a nan ka fita daga matsala. To malaman da suka ce ba za ka yanka hadayan ba sai ka kai Makka, suka ce ai Hudaybiyya din ai a bakin Makka take. Yau Hudaybiyya ma yanzu gini ya haɗu da Makka. Tafiya hajjin nan da muka yi, ƴan uwanmu na Borno, a Hudaybiyya gidajensu yake, suka kira mu, gashi nan anguwa ce, kamar mutum ya tashi daga nan ne ka je Bulunkutu ko ka je Moramti, ka gani akwai ɗan nisan tafiya, amma duk cikin gari ɗaya ne, ya zama kamar haka. Wanda suka ce haka ɗin suka ce to ai in an ce Makka, duk garin da yake kusa da Makka bai kai masafatu safar babin nan ƙasar ba, to yana haɗe da Makka. Saboda haka Hudaybiya tana Makka. Annabi an hana shi shiga Makka, amma hadayansa ya yanka ne a inda ake ce da shi harami. Wannan magana su wasu malaman suka ce eh gaskiya akwai kunci, kuma addini sauƙi ne. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Don wannan zaka iya ka yanka hadayanka a inda aka hana ka shiga.
Shine Allah ya ce fa in uhsirtum, idan aka tare ku, tarewa na rashin lafiya, tarewa na hukuma, tarewa na kowane irin abu, in har baka samu daman shiga Makka ba, ka yi harami, to za ka yanka wani abu kafin ka sauke harami. Allahumma illa idha ishtaratta, sai in ka sa sharadi. Da ka tashi za ka ɗau harami, kana jin ba daɗi, kana tsoron kar a tare ka jawazat, sai ka ce to ya Allah, ni na yi niyyar harami zan yi umra, amma mahilli ko haisa habasatani, duk inda wani abu ya riƙe ni, to nan ne wurin tahallulina. Idan jawazat sun riƙe ni, idan rashin lafiya na ya tsananta, idan guzuri na ya ƙare ta yadda ba zan samu shiga ba, idan ban samu waɗanda za su jagorance ni ba don ni bako ne, to shikenan in ka samu wannan matsalar da kai sa sharaɗi, shikenan sai ka sauke haraminka ba tare da me, ba tare da ka yanka wani abu da sunan hadaya ba. Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Sai Allah madaukake ce wala tahliku ru'usakum famastaysara min alhadi. Abin da ya sawwaka na hadaya. Mecece hadaya? Hadaya ita ce duk wani abin da za a ba da ita ga ɗakin Allah, ma'ana za a ba da ita ga aikin hajji, sawa'un na raƙumi ne, shanu ne, tumaki ne, awaki ne, wanda mutum zai zo kamar yadda Allah madaukake a suratul Ma'ida ko uhilla lakum bahimatul anami illa ma yutla alaykum ghayra muhilli sayd wa antum hurum ya ayyuhal ladhina la tuhillu sha'air Allah wala shahr al-haram wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-haram yabtaguna fadlan min rabbihim. Kaga hadiya da qala'id ɗin nan su ne dabbobi na hadaya da ake korawa. Dama idan za a je haji, daga garinka ne za ka ɗauki dabbanka na hadaya ka je Makka. A Madina haka, a sauran garuruwa haka. Amma mu da yake afaƙi ne, mu daga nesa, kai ka ɗauki dabba ka tafi ma sai dabba ma ta mutu a hanya, sai ko ta zama maka wahala. Saboda haka ba lalle sai ka ɗauka ba tunda akwai dabbobin a can. Sai dai akwai buƙatar mutum ya kula da yankan hadayansa a aikin haji, don kar ya ɗauka wani abu ne haka wanda ko ka yi ko baka yi ba shi kenan. A yankan hadayan shine cikar aikin hajjinka. Hadaya daban, fidiya daban. Fidiya wani abu ne da za a yanka don mutum ya yi laifi, amma hadaya ba don ka yi laifi ba ne, za ka yanka ne don gode wa Allah akan ni'imar da ya yi maka na yin irin wannan aikin hajjin. Saboda haka za a kora hadaya daga Madina, daga ina, sai a sa musu alamu, za a rataye musu, za akwai igiyar da ake tukawa, ko wani takalmi ko wani menene, ko kuma a yi zane a cikin dabbar ta yadda duk wanda ya gani zai san cewa wannan dabbar hadaya ce. Sai a kora su zuwa Makka. Amfanin haka, dabbobin suna tafiya, ko da dabbobin sun bata, sun rabu da masu shi, wasu suna zuwa in sun gani za su gane wannan dabbobi na hadaya ne, sai su taimaka su kora su zuwa Makka. Kai kuma mai dabba ka rabu da dabbobinka, in ka je Makka gashi an kora dabbobinka, sai ka haɗu da dabbarka, kaga an samu sauƙi. To haka za a zo da hadaya. Shine Allah ke cewa famastaysara min alhadi. Wala tahliqu ru'usakum, da dai kada ku aske kawunan ku, hatta yablugha alhadi mahilla, har sai hadaya ta cimma wurinta. Mahillahu ai wurin da zai halatta a zubar da jini, wannan shine mahil. Wasu suka ce mahillin na zamani, sai in lokacin yayi. Ko da hadayan an je da ita gashi nan ta shiga harami, ta zo wajen Mina wajen da aka yanka, in ba lokacin ba in ka yanka ba ka yanka ba. Kamar yadda in lokacin ne ka yanka ba a wurin ba, ba ka yi ba. Saboda haka Allah ya ce hatta yablugha alhadi mahilla, kada ku yi aski. To wannan ba aski kaɗai ba, akwai abubuwan da aka hana. Wanda yake da harami aka ce akwai abubuwan da zai nisanta ko? Babu cire gashi, ba cire farce, ba sa ɗinkakken riga, ba shafa turare, ba neman aure, ba ɗaurawa kanka aure, ba ɗaurawa wani aure, ko? Babu farauta, ba wasa da mace, babu tarewa da mace, saduwa. In saduwa ce, aikin hajjin ma ya ɓaci gaba ɗaya. Idan har mutum yana da harami ya taɓa mace, aikin hajjin ya ɓaci, kuma dole ya ƙarasa. A inda ya ɓaci ma za ka ce to tunda ya ɓaci shikenan, a'a, za ka ƙarasa.
Sannan kuma baɗi ka zo ka yi aikin hajjin. Kaga akwai ukuba, sai a kiyayi wannan. To shine idan mutum ya yi wani abu irin wannan, shine wato fidiya za ta kama shi. Wala tahliqu ru'usakum, da dai kada ku aske kawunan ku, hatta yablugha al-hadyu mahilla. Aske kai idan an kai mahilla din shine abin da ake so. Don wasu suna saisaye gashin su, suna ragewa, ba aski. Wasu kuma suna askewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ga waɗanda suke aske kawunansu. A hadisin Abi Hurairah radiyallahu an, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Allahumma ighfir lil muhalliqin." Allah ka gafarta masu aski. Aka ce, "Wal muqassirin ya Rasulullah?" Ya sake cewa al muhalliqin. Ana cewa muqassirin, yana cewa muhalliqin. Ana ukun tukun ya ce wal muqassirin. Masu aski su suka fi. Ka aske gashin ya zube tare da zunubinka. Thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nudurahum wal yatawafu bil baitil atiq. To askin kai a ɗaukan harami, mutum yana da harami, ba aske kai, ba askin wani gashi, ba cire farce, ba kaza, ba kaza. To idan ka bukatu fa, kamar yadda ya faru gawa a cikin sahabbai, Ka'ab bin Ujra radiyallahu anhu, ya ce, "Humiltu ila annabi sallallahu alaihi wasallam wal qummalu tatanathar min wajhi." An ɗaga ni an kai ni wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwarkwata na ta zubowa a fuskana. Yana ciwon kai, yana da rashin lafiya, ga kwarkwata a jikinsa, yana buƙatar aske kan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ni abin da nake gani shine ciwon ya kai inda ya kai a jikinka." Ya ce, "Haka ne ya Rasulullah." Sai Annabi ya ce, "Za ka ya samu akuya ka yanka?" Ya ce, "Babu." Ya ce, "To, ka yi azumi kwana 3 ko ka ciyar da miskinai shidda, kowane miskini mudun nabi bibbiyu," ko? Haka ne hadisin yake? Wannan shine dalilin da yasa ake yin wato fidiya idan mutum ya aske kansa saboda wani dalili na ciwo. Wani idan gashi ya masa yawa kansa ya ciwo, wani ya samu rauni sai an aske sannan a samar magani. Wannan duka in aka yi, fa mastaysara min alhadi, hadiyan da zai fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Ɗayan abu uku nan mutum zai yi, in yayi ya fita. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla. Faman kana minkum maridan, to idan mutum ya zama bai da lafiya fa, aw bihi adam min ra'si, ko yana da ciwo a kansa, fa fidyatun, sai ba da fidiya. Wannan fidiyan da zai bayar, wato na wannan abin da yayi, ya taba abin da aka hana, shi yasa zai yi. Shi yasa mai fidiya ba zai ci daga fidiyansa ba, domin fidiya tara ce, ka yi laifi aka ci taranka. Amma hadaya cikon ibadanka ne. Shi yasa mahajjaci zai ci daga hadayansa, amma mai fidiya ba zai ci daga fidiyansa ba. Shi ne Allah ke cewa, fa fidyatun min siyamin, na azumi, aw sadaqatin, ko kuma na sadaka, aw nusukin, ko kuma na yanka. Wannan shine abin da wato ya wajaba akan mutum. Fidyatun min siyamin, azumi na kwana 3 ya wadatar. Aw sadaka, sadaka kuma shine ciyarwa da muka faɗa. Nusuk kuma shine yanka. Nusuk kalma ce da take da faɗi. Ana faɗawa ibada gaba ɗaya, ana faɗawa yanka nusuk. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha." Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin. Ɗayan wannan abu uku mutum zai yi. In akwai hali ya yanka akuya, in ba hali ya yi ko azumi ko ciyar da wato miskinai. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa wannan sahabi Ka'ab bin Ujra radiyallahu an, ya ce, "Sum thalathata ayyamin aw it'im sittata masakin." Kai ciyar da miskinai shidda, kowane miskini za a ba su wato mudunnabi bibbiyu bibbiyu su shida duka. Kenan mudunnabi 12 shine abin da mutum zai fanshi kansa da shi. Ka'ab bin Ujra radiyallahu an da ya ji wannan kisa, ya ji wannan aya, ya ce, "Wannan nawa ne ni kaɗai, sannan kuma gaba ɗaya ya shafe ku." Ma'ana a kaina ayar ta sauka.
Sai kuma ta zama gamammiya ga dukkan al'umma, duk wanda yana da irin wannan matsala, to ga irin hukuncin da ya shafe shi. Fa idza amintum, Allah madaukake ce idan kuka amintu fa, tunda a can akwai wanda yake tsoro ga shi ba lafiya, ga abin da zai yi, ga abin da zai yi. A can an ce fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. To idan kuka samu aminci, fa idza amintum, kuka tashi daga inda kuke, kuka ɗauki harami, kuka zo lafiya kalau, kuka shiga Makka, kuka wato yi aikin haji, kuka yi umra, kuka yi duk abin da aka ce ku yi daidai wa daida, me ya kamata ku yi? Shine Allah yake cewa fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajj. To idan mutum yayi tamattu'i daga umra zuwa al hajj, at-tamattu min matta'a, ha, daga matta'a yumatti'u tamattu'an, yatamatta'u, ma'ana jin daɗi, taladdaza. Idan mutum ya ji daɗi, talazzuz a me? A aikin hajji akwai jin daɗi ne? Malam ya ce wa talazzuz bi kalami hako wata ha wa man tamatta, wanda ya yi tamattu'i, ana nufin idan mutum ya yi aikin hajji mai suna tamattu'i. Tamattu'i shine ka je Madina, ka ɗauki harami da niyyar umra wanda za ka haɗa da aikin hajji. Za ka ce wajen ɗaukan harami niyyanka labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj. Wannan ba sai ilanin da kake faɗa ba shi da niyyar ba, niyyan kudurewan ba ne, amma ilan na sha'ira ta addinin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan ilanin, sahabbai suka ji. To a nan ka ce za ka yi umra wanda za ka yi tamattu'i aikin hajji tare da shi. To in ka ɗauki harami daga Madina, sai ka yana labbaika, ka zo Makka, ka aje kayanka, ka je ka yi alwala, ka shiga harami. Kana shiga kai tsaye za ka je ka yi ɗawafi. Ɗawafin me? Ɗawafin umra. Ka shiga ɗakin Ka'aba, ta ina za ka fara ɗawafi? Ta Hajar al-Aswad. Ta ina za ka gama? Ta Hajar al-Aswad. Za ka tsaya wajen Hajar al-Aswad, in ka zo daidai wajen ka fuskanta, ka yi kabbara. Babu wani niyyar da za ka yi, niyyar umra, ɗawafin yana cikin niyyar kaɗan. Sai ka kama tafiya. Yayin da ka zo a farkon zuwa, in namiji ne zai buɗe kafadarsa ta dama, a ta hagu, ta dama kai, za ka fitar da wato haramin ta ƙasan hamatanka ta dama, ka rufe kafaɗanka ta hagu. Haka za ka yi ɗawafin. Idan ba wannan wurin ba, a Madina ko a Jidda ko a ina, ba yadda ka buɗe kafaɗarka ba. Da yawa maniyyata suna kuskuren, suna ɗaukan harami, shikenan sai ga mutum ya bar kafaɗansa nan a waje, ko yana sallah nan a waje. Ba daidai ba ne. Inda za ka fara ɗawafi, ɗawafin ma na farko. Idan da ka yi ɗawafi na farko, idan ka je ka dawo daga Mina da Muzdalifa da ina, za ka yi ɗawafi na ifada na hajji, ba sai ka buɗe kafaɗar ba. To wannan ɗawafin za ka yi sau bakwai, kana tafiya, in ka zo wajen Hajar Aswad ɗin ka sake kabbara, ba ka ɗaura hannunka a baki sai ka taɓa dutsen. Haka za ka yi sau bakwai. Kana gamawa sai ka samu wuri ka yi sallah raka'a biyu khalfal maqam. Ka yi sallah raka'a biyu, ka karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun a raka'ar farko, Fatiha da Qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu, sai ka kama hanya zuwa wajen ina? Safa da Marwa. In ka iya ka karanta wannan aya, inna safa wal marwata min sha'airillah. In baka iya ba, ka yi tafiyanka kana zikirinka. Ka je ka hau dutsen Safa, ka juya ka fuskanci ɗakin Ka'aba. Ko baka ga da idanka ba, za ka fuskanci dai sashen, sai ka yi addu'a. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Kai addu'o'inka, sai daga nan ka kama hanya zuwa Marwa. In ka je Marwa ka fuskanci Ka'aba kai addu'a, kai ɗaya kenan. In ka zo Safa ka yi biyu, ka tsaya ka yi addu'a. In ka je Marwa uku, in ka zo Safa huɗu, in ka je Marwa biyar, ka zo Safa shida, ka je Marwa bakwai. Ka yi bakwai, sai ka fita, ka je ka yi askinka ko ka rage gashinka, ka gama umra. Sai ka je gida ka sauke haraminka, ka yi wanka, ka sa kayan gidanka. Kaga kenan ka yi umra ka fita, ka yi tamattu'i, ka ji daɗi da yin aikin umra a saukake.
Ruhinka ya ji daɗi, ka zo gida, ka sauke kayanka, ka sha shayinka, ka sa kayan riga, kana yawonka, kana kallon benaye da shaguna. Wannan ma wani nau'i ne na jin daɗi. Amma idan aka ce da ka ɗauki harami ba saukewa fa, za ka ji a takure kake, musamman in ka zo zama. Zani ne, baka iya ɗaure zani ba. Shi yasa ake so mutum ya koya. Wani za ka ga ya ɗaure ya takura wa kansa, da kyar yake tafiya. Wani ya ɗaure zanin ya tsakanin cinya duk ya zama ciwo, da kyar yake tafiya. Wani in ya zo zama ka tausaya masa. Maza, ku koyi ɗaure zani idan za ku je haji. Wanda zai je haji ya koyi ɗaure zani. Shi yasa masu karantar da aikin haji, hatta haramin za su ɗauka su nuna yadda sun sani alhazanmu suna shan wahala. In za ka ɗaura zanin ba haka kawai kana tsaye ba, ka ɗaura ka naɗe ka naɗe, zai yiwu ba? Zai yiwu ba. Za ka ɗan buɗe kafafuwanka kafin ka ɗaure. In ka buɗe kafanka ka ɗaure, in ka sake za ka samu wannan yalwa, sarari na tafiya. Amma kana tsaye kafa a haɗe, ka naɗe ka naɗe, sai ka ji ka tip tip haka. Kafin nan da wani waje tsakanin cinya duk ya zama ciwo, mutum da kyar zai tafiya. A koya. To kaga ka cire harami, ka sa kayan gida, ka gama umra har zuwa ranar da za a ce 8 ga watan Zulhijja. Yanzu za ka ɗauki harami da niyyar aikin hajji, shine faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, zuwa hajji. Kuma niyyar hajji, kaga na umra mun yi a miqat na Madina na Zulhulaifa. Ga waɗanda jirgi ya makara ba su je Madina ba, za su ɗauka harami a Jidda. Jidda ba miƙati ba ne. Duk wanda ya gaya maka Jidda miƙati, ya yi wa ilimi rashin gaskiya, ya saba wa malamai magabata na ƙwarai. A gaskiyar magana, Jidda ba miƙati ba ne. Sai dai idan kuna so ku samu miƙat, zai yiwu ku yi magana da direban jirginku, ku sayi haraminku, ko kun daga garinku ku sa zannuwan haramin. In jirgi ya tashi yana tafiya, lokacin da ya je daidai miƙacinmu da yake yana cikin ruwa wajen, sai a yi niyya, a gaya muku kun zo miƙaci, sai ku yi niyya, kuna sauka sai ku je Makka da niyyar. Ko kuma kuna cikin jirgi, idan aka ce kun zo miƙat, ba ku da harami, za ku iya ku yi niyya, amma ku san akwai abu a kanku, don za ka yi niyya dole ihrami ne a jikinka. In ka yi niyya da kayan gida, ɗayan abu uku nan ya kama ka. Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Don an hana ka ka sa tufafi yayin da kana da niyya. Amma idan muka ɗauka harami a Jidda, baka yi komai ba, ka sauka a Jidda, ka yi sayi harami, ka yi wanka, ka ɗauki haraminka, ka yi niyyan aikinka na umra, ka shiga Makka, ka yi umra, baka ɗauki harami a miƙat ba. Sai dai in ka je Rabigh. Allah ya sa a kwanakin nan hukumar Saudiya tana ba da dama motoci suna kai alhazai Rabigh. Rabigh ɗin shi yana muhaza na miƙat, yana setin miƙatin ne. In mutum ya ɗauki harami a Rabigh, kamar ya ɗauka a miƙatin ne. Kaga an samu sauƙi. Amma a cikin Jidda airport ne ka ɗauki harami, ba ka ɗauki harami a miƙaci ba, me hukuncin ka? Malamai suka ce za ka yi yanka, za ka zubar da jini, saboda ka bar wajibin min wajibatil ihram, ka bar wajibin ihram. To nan alhazai wasu suna samun matsala. Alhaji guzurinsa ba da yawa ba ne, aikin hajjinsa tamattu'i, zai yanka hadaya, sai ga kuma wannan wajibin da ya bari ya zama biyu. In zai yanka biyu, kuɗi ba zai ishe shi ba. A nan sai ka yi yanka na barin miƙaci ɗin. In kuɗi ba zai isa ba, sai ka yi azumi na barin, wato na hadayan tamattu'i ɗin. Thalathata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'ta ila ahlik. Bakwai in ka koma gidanka sai ka yi. Kaga kayi wancan ɗin yanka, kayi wannan ɗin azumi, saboda ba za ka iya ba. Amma kuskure ne alhaji ya manta da abun saboda ba mai masa magana. Wani ma ba zai sayi hadayan ya yanka ba, wani ma ya karɓi kuɗin hadayan alhaji ma sai ya cinye. Wannan kuskure ne. Kuma tamatta'a bil umrati ila alhajj famastaysara min alhadi. Wanda ya tamattu'i daga umra zuwa haji zai yanka abin da ya sawwaka na hadaya. To a nan muna tamattu'i. To aikin haji ba tamattu'i ne kadai ba. Muna da aikin haji iri nawa? Iri uku. Akwai tamattu'i, akwai qiran, akwai ifrad. Tamattu'i shine wanda na kwatanta. Za mu ɗauki harami daga miqat, mu zo mu yi umra, mu sauke harami. Sai ranar 8 ga Zulhijja mu ɗauki harami, mu je Mina, mu kwana.
Da safe mu je Arafa mu yini, da daddare mu zo Muzdalifa mu kwana, gobe mu je mu yi jamara, mu je mu yi tawafi da Safa da Marwa na aikin hajji, mu koma miqat, mu koma Mina, mu zauna kwanakin wato jifa, a gama a dawo. Kai tamattu'i. Qiran fa, aikin hajji qiran, qiran qarana min qarana yaqrunu shay, idan ka hada abu da abu, ma'ana hajji da umra duk zaka yi su a ɗaukar harami ɗaya. Idan mu uku muka tafi, kai ka ɗauki harami da niyyar tamattu'i, ni na ɗauki harami da qiran, shi ya ɗauki harami da ifrad. Dukkan mu za mu ɗauki harami a miqat, muna labbaika, za mu zo Makka, dukkan mu za mu shiga mu yi tawafi. Shi mai tamattu'i tawafinsa na umra yayi, in ya gama zai sauke harami. Ni mai qiran, in na yi tawafi, tawafi na qudum ne na yi. In na yi Safa da Marwa, Safa da Marwa na umra da hajji ne na gabatar, amma zan zauna a cikin harami na har ranar hajji. Wanda ya ifrad fa, shi ma in ya zo, in ya yi tawafi, tawaful qudum yayi, in ya yi Safa da Marwa, ya gabatar da Safa da Marwa sa ne na aikin hajjin sa kadai, shi ma zai zauna a cikin harami. Kaga mu biyu za mu zauna cikin harami. Ni ina da hajji da umra, shi yana da hajji kadai. Wancan mai tamattu'i ya tube haraminsa ya zauna. Muna cikin haramin mu haka, ta yi haramin mu yayi datti. In yayi datti, sai ka sayi wani harami, ka tube wannan ka wanke. Ba hana ka wanke ba, ba hana ka yi wanka ba, amma kar ka yi wanka da sabulu mai kamshi, kar ka shafa mai mai kamshi, kar ka sa turare. Kana nan da haraminka, ba abin da ya halatta gare ka, amma cire zanin ka ajiye ka wanke ko ka canza ba laifi. Sai ranar 8 ga Zulhijja, mu biyu mai ikiran da ifrad muna cikin haraminmu. Mai tamattu'i shi yanzu zai wanka ya ɗauki harami. Kaga dukkan mu za mu fita Mina, mu je mu kwana a Mina, mu je Arafa, ba bambanci dukkan mu. Mu yini a Arafa, mu zo Muzdalifa mu kwana, dukkan ba bambanci. Mu zo wajen jifa, dukkan mu za mu yi jifa, ba bambanci. Mu shigo Makka, mu duka mu uku. To yanzu mun shiga Makka, me zai faru? Dukkan mu uku za mu yi ɗawafi. Shi mai tamattu'i ɗawafin da ya yi na hajjinsa ne, ya haɗa da umransa na da. Ni mai qiran yanzu zan yi ɗawafi na hajji. Shi mai ifrad shi ma zai ɗawafi na hajji. Da yake a baya mun zo mun yi Safa da Marwa, in ba mu manta ba. To ni mai qiran da shi mai ifrad, in muka yi ɗawafi ba za mu yi Safa da Marwa ba. Safa da Marwa mu na farkon ya zauna ga aikin mu ɗin. An gane bambanci? Mai kiran da mai ifrad za su haɗu wajen gabatar da Safa da Marwansu. Idan suka yi aikin hajji, suka yi ɗawafi, sun gama. Mai tamattu'i da mai kiran za su haɗu ta wajen aikin hajji da umra suka yi a wannan tafiyan. Mai tamattu'i ya kaɗaita wajen cire harami ya samu sauƙi da hutu, sannan ya sake ɗaukawa. An gane bambancin? Mai kiran da mai tamattu'i suna da hadaya a kansu. Mai ifrad ba shi da hadaya. Shi ne kaɗai zai koma da hajji ba umra, amma sauran muna da hajji da umra. Ba laifi daga baya bayan an gama komai sai ya sake tafiya ya ɗauki harami ya zo ya yi umra bayan ya yi aikin hajjinsa shi kaɗai. An gane? Allah ya sa mu dace. Allah maɗaukake ce, fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Abin da ya sawwaka na hadaya mutum zai yanka. Faman lam yajid, to duk mutumin da bai samu ba, bai samu me ba, bai samu hadaya ba. Adamul wujud yatahaqqaqu ba'da at-talab. Idan Allah ya ce wanda bai samu ba, to ka nema ne baka samu ba. Kamar mai taimama aka ce zai yi taimama, walam tajidu ma'an, ko ba ku samu ruwa ba, ku yi taimama. To haka shi ma wanda zai yi aikin hajji babu abin hadaya, shine zai yi, faman lam yajid fa siyam. Kamar ya lam yajid, ka zo aikin hajji, ka zo ka yi tamattu'i, da ka zo za ka sai hadaya, ashe kuɗinka ya faɗi, ba kuɗi. Da ka zo za ka sai hadaya, ashe kuɗin naka ya yi ƙaranci, dabbobin suna da tsada, ba za ka iya saya ba. Da ka zo kana da kuɗin sayan, dabbobin sun ƙare.
Kaga duka wayannan halaye babu dabba. Shine faman lam yajid. To me zai yi? Ha, faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajj. Wanda bai samu ba zai yi azumi kwana 3 a kwanakin aikin hajji. Kwanakin aikin hajjin nan malamai sun yi magana biyu. Wasu suka ce kafin a fita Mina mutum zai iya yi, ka je ka yi umranka, ka sauke harami kafin a ce ayyamu tashrik, na yawmu tarwiya kai, ranar 8 ga watan Zulhijja kana iya kai. Wasu suka ce a'a, wannan ayyamu tashrik din, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ranar 11 da 12 da 13 da za a zauna, to a nan ne mutum zai yi azumi. Shi wanda mai tamattu'i da bai samu hadaya ba, an yadda ya yi azumi a wayannan kwanakin. Amma in ba haka ba, sauran mutane ba za su yi azumi ba a wayannan kwanakin. Shine faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum. Akwai maganar da wasu malaman suke faɗin cewa idan mutum ya zo sayan dabba, babu dabba, ya za a yi? Amma ga kuɗi, to kuɗin nan zai yiwu ya bayar? Yana da kuɗi, zai yiwu ya bayar da sunan sadaka madadin wannan? Gaskiya wannan magana ba ta da ƙarfi. Wanda bai samu ba, bai samu ba, bai samu abin yanka ba, mubasharatan fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum. Ayi azumin kwana 3, in an dawo gida ayi kwana 7. In an dawo a ji tsoron Allah a cika wannan azumin. Don kar a dawo gida a ce an sake kuma yau zan yi, gobe zan yi, har mutum ya manta. Aikin hajjinka ba zai cika ba sai ka cika wannan azumin. Wa sab'atin idha raja'tum, tilka asharatun kamila. Wannan shine 10 cikakke. Me yasa Allah ya kawo wannan ta'kidin? Ai 3 da 7 dama 10 ne. Siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum. To malamai suka ce Allah ya ce tilka asharatun kamila saboda kar wani ya kawo wani ihtimali, wawu ɗin nan kamar au ne. Kar a ce salasi ayyamin fil hajji aw sab'atin idha raja'tum. Tunda a kwanaki aikin hajji din akwai wahala, shi yasa aka rage 3. In ka dawo gida ba wahala, saboda haka kai 7. Wani zai ɗauka haka. A'a, wannan cikon ne, ukun zaka yi a can, 7 din zaka yi a nan. To wasu mahajjata suna tambaya, musamman waɗanda bayan aikin hajji sukan yi tsawon zama a Makka, shin zai yi in yi azumi na aikin hajji na tunda ba ni da abin yi na huta? Za ka iya kai wannan, ba wai in ka yi ba a karba ba ne ba, sauki shari'a ta yi maka. Kai matafiyi ne, kana cikin ibada. Tafiya kuma akwai mazannun na mashakka, kamar yadda aka sauƙaƙe mana azumi na Ramadana. Saboda haka shi yasa aka ce in ka dawo gida ka rama, ka yi 7 ɗin. Amma wanda ya sani in ya dawo yana da shagulgula ko yana da rashin lafiya, wanda a can ne ma yake ɗan samu hutu zai iya yin azumin, ba za a ce kar yayi azumi a can ba, ko in yayi a ce azuminsa bai yi ba, wannan ba za a hana shi ba. Tilka asharatun kamila. Zalika, wannan bayani da muka ji, liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram, ga wanda fa iyalansa ba su kasance a hadirin masjid al-haram ba, ma'ana ba gidansa ba harami yake ba. Zalika din menene? Wasu suka ce aikin hajji tamattu'i din ne, wanda yake tamattu'i afaqi su ne za su yi tamattu'i, amma na gari hajji kaɗai za su yi. Wasu suka ce zalika shine wannan yake nuni liman lam yakun ahlu hadir masjidil haram, ga wanda gidajensu baya kusa da masallacin harami, ma'ana ba ahlul Makka ba ne, waɗanda suke can hillu manazil nasu suna nesa. Allah madaukake ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu, ku sani, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah maɗaukaki yana da tsananin ukuba. Allah ya kare mu daga ukubarsa. Allah ya datar da mu ga aikin hajji gamsasshe. Naktafi bi hadha alqadr insha Allah. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.